Da shi a ciki da har da shi aka rinka ɗaukan su ana tafi ana kai ana tafiya da su a makara.
Shi Umar ɗin.
Shi Umar ɗin. Sannan lokacin da za ka tafi makabarta ma ni na ba su 2,000 suka cika 500, na ɗauka musu shata a sau suka tafi.
Jawabin mahaifin Umar kenan da ya jagoranci hallaka 'yar uwarsa da yaranta guda shida a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano, wanda mahaifin nasa yake bayyana abin mamaki daga cikin abubuwan da suka faru, cewa a shayar da Umar ɗin aka ringa ɗebo gawarwaki a cikin makara, kana kuma da shi aka sallace su har ya zuwa makabarta, amma ba tare da an gano cewa yana da hannu a wannan aika-aika ba. Ga dai cikakken jawabin da mahaifin Umar ɗin ya yi wa gidan jarida na Freedom Radio da ma tsokacin Barista Abba Hikima game da yadda za a gudanar da wannan shari'a, har ma da ƙarin bayani daga mijin Fatima da aka hallaka masa iyalinsa baki ɗaya.
Fatima Abubakar da yara guda shida da Allah ya kawo ajalin su, waɗanda suka zo suka halaka su. Ai ni lokacin na fita waya ta ba caji, na wuce kasuwa na saro kaya na da shago na zauna. Sai kuma daga baya, bayan ma abin ya faru, sannan aka yi waya ake gaya mun ga abin da ya faru ne, saurin tafiya da tafiya da ga abin da Allah ya yi. Dama waɗanda suka yi abin, tun da Allah ya taimaka an fara samun su. Na gida ne kwankwasa suka yi aka buɗe musu suka shiga suka kulle gidan. Ai irin wannan abin da ya ka ji ba daɗi. Amma dai kawai dai tun da na bawa Allah, na san Allah ne ya kawo jarabawarsa a kanmu. Dama kuma daga gare shi muke kuma a taƙaice zan yi wa al'umma ne duk inda suke suka jajanta suka jimama mana godiya akan Allah ya saka musu da alkhairi.
Na haife shi, na sa shi a makaranta, ya yi islamiyya, ya yi boko, na yi ɗawainiya tare da shi, na koya masa tarbiyya, na koya masa sana'a, ya iya gini, ya iya komai. Sannan kuma ban san lokacin da ya je haɗa kai da abokai wanda suka jirkita masa lissafi suka sa shi a cikin wannan ƙungiya ta ta'addanci ba. Kawai sai hakan ta tsabu ta faru. Lokacin da aka kira ni aka ce in zo ga wasu sun ritsa ƙanwata a gida tana ta ne kuka, an rasa wanda zai kawo mata ɗauki. Ina na'iba ina aiki, na taho a miliyan a kwane na zo, na kafin ma in zo an gama abin da aka yi. Na zo da 'yan sanda da mutane an cika layi, kawai ana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga na gansu, hankali na tashi. Kuma da shi yaron a ciki ya zo da shi a ciki da har da shi aka rinka ɗaukan su ana tafi ana kai ana tafiya da su a makara.
Shi Umar ɗin.
Shi Umar ɗin. Sannan lokacin da za ka tafi makabarta ma ni na ba su 2,000 suka cika 500, na ɗauka musu shata a sau suka tafi. Da aka je makabarta an gama sallah an gama jana'izar su suka da na ɗauko shi a mashin ɗina da kuma ƙanin babata muka dawo gida. Shine da daddare 'yan sanda suka zo, saboda a lokacin tana ta bayanin cewar Umar har da kai za a yi min abu kaza, za a kashe min 'ya'ya, kamar yadda wata makociyarsu da ta faɗa. 'Yan sanda dama suna ta wai Umar, wai Umar. To kuma a tsari duk tunda ta riga ta bayyana cewar Umar, ta ambata Umar a dangin mijinta da mu kanmu danginta, dole duk inda wani Umar yake, har ma a unguwar ma gaba ɗaya, duk inda wani Umar yake dole ya shiga cikin wannan riskin. Saboda haka ni na san cewa dama za a zo neman sa. Aka zo aka kwankwasa gida 12:40 na dare. Aka zo aka fito da shi, na zo na same shi, aka buɗe aka tafi da shi, har sun tafi suka dawo suka ce baba zo a yi abin komai a gabanka. Na ce to. Muka shiga cikin ɗakin shagon, na ce baba za mu yi adalci, duk abin da ka ga ya faru a kan ɗanka shi ya yi jawo kansa, amma mu ba za mu yi masa wani abu wanda bai aikata ba, kuma ba za mu ƙara masa akan abu wani abu ba. Duk abin da ka ga ya same shi shine ya jawo. Aka bincika kayansa, aka buɗe lokarsa, aka samu wasu kuɗi za su kai kusan 200 dai ba kaɗan. Sannan aka samu wani wandonsa da jini a wandon faca-faca. Sai aka ce wannan wandon fa? Ya ce wandonsa ne. Wannan jinin fa ya aka yi? Sai ya ce tun lokacin da ya ji ciwo ne ya yi amfani da wandon, kuma tun da ya cire ya ajiye shi bai wanke ba. Sannan suka duba ƙarƙashin gadon suka samu adda sabuwa har da sticker ta ma a jiki ba a cire ba. Duk a gabana aka yi. Sannan kuma aka ce ina ciwon? Ya tuɓe wandonsa, kuma ciwon nasa ba tsohon ciwo ne ma, ya nuna mana tsohon tabo tun a lokacin na karaya da shi. Sannan aka ce to Aka na tattara su aka da wasu kwalabe na me ya ce na turare ne. Aka ɗauko aka shinshina, aka ce eh, turare ne. Aka tattara da kuɗin da addar da wannan tsummokaran aka tafi. Da safe nake wa iyalai na bayanai, gashi gashi, aka ce to ai wannan wandan da ranar da abin ya faru, ƙannansu suke ce ai ya dawo wajen da rana, wajen kafin azahar, dama da jini a wandan. Ya ce a ɗaba masa ruwa zai wanka. Bayan wanka kuma ya sa fararen kaya ya tafi. Saboda haka ni ba na goyon zalunci kuma ba na goyon bayan azzalumi. Duk inda suke, fata na, addu'a ta, Allah ya toni asirinsu a duk inda suke, da shi da ire-irensu wanda suke mara musu baya da wanda suke sa su. Fata na Allah bayyana su kuma a hukunta su yadda daidai da abin da suka aikata.
Amma kafin wannan lokaci, akwai wani canji da ka gani a tattare da shi Umar na ɗabi'a ko na halayya?
Babu wani canji da na gani a tare da shi, domin shi yaron in kana tare da shi ba to na farko dai ko sigari ba sha ko goro ba ci. Amma dai akwai kanin babarsa Isiyaku wanda aka kama su tare, Isiyaku Yakubu kenan, wanda kowa ma ya kaddara cewa dama shi gaskiya ya fi shi kwarin kai. Dalili saboda duk ya jima ina irin wannan abin dama na zamba cikin aminci, komai ba irin abubuwan da dai baya yi. Kuma don na gansu dai tare, tunda dan uwan babarsa ne, ina dan kafa kafa dai da shi. To amma ai ba zan hana su mu'amala ba, tunda wata ran zai zo ma ya ce a ɗakinsa zai kwana. Ya baro matarsa wai sun bata, ya zo ya kwana a shagonsa. To me ban san me suke kitsa ba. Kuma ba na fahimta hakan, da safe na gani ya ce min a nan ya kwana. Inda na san lokacin da ya shigo ya ce zai kwana a nan din, zan iya sa a gaba, tunda ai kanin matata ne. Zan iya kai su har can din, me dalili in musu sulhu. Daga ba mun koma a rubuta duk abin da ya kamata. Alhamdulillah, ya yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka masa alheri, Allah ya ƙara tsare shi.
Akwai wasu da aka gano suna rubuce-rubucen cewar suna zargin wai akwai wasu abubuwa da kake na bayan fage, tsibbace-tsibbace da sauransu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ci karo da irin waɗannan?
Ni ban ma ji ba, amma na ji ana bayanin wai wani ko waye salafi wai ya yi rubutu a kaina cewar ni ina prison, kuma wai ni yan tsubu ne, kuma ina to abin da yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ina kira gare shi da ya zo ya karyata kansa da kansa, idan kuma ya ƙi za mu shari'a da shi. Domin ni ne uban Umar, kuma ga ni nake magana a yanzu. Idan kuma akwai wani uban Umar din ba ni ba, to ya zo shi ma ya karyata ne, ce ni ba ni ne uban Umar ba, ya zo ya bayani a kansa. Saboda haka ya zo ya barranta kansa da wannan abu, ya karyata kansa da kansa. In kuma ba haka ba, za mu neme shi, za mu shari'a da shi.
Da ya faru, me za ka bayyana kasancewar gashi yanzu ka baranta kanka da shi?
Ai ni yanzu ba na ma so a ɗau wani dogon lokaci. Abin da ya aikata wa ƙanwata da 'ya'yanta su shida, da ƙanwan matata da kishiyarta, har ma 'yattawa, don tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma, ƙarshen ita ma 'yatta su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗau dogon wani lokaci ko a rinka zuwa wai a su rinka sa ranar shari'ar kaza, shari'a kaza, shari'a. Ni ba na so. Kamata ire-iren su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ta irin Umar, kamata ya duk a tattara su lokaci guda a ji a hukunta su, don zaman su a cikin al'umma ba shi da amfani. Su rinka cin abincin gwamnati a banza a wofi, kuma su ba su amfani gwamnatin ba, ba su amfani al'ummar ƙasa ba. Ba bai dace ma a rinka irin masu halayya irin wannan a rinka barin su suna zama suna ɓata lokaci, suna cikewa mutane gurin a prison ɗin ba. Har ma wani gwamnatin ta zo wani a ce an wa wani an wani yafe wani, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce ya yafe wata mace da aka yanke hukunci. Sai daga baya jami'an tsaro, wannan lauyoyi suka shiga ciki, aka ce an maidaita wacce ta kashe mijinta. Ba irin wannan ba daidai ba ne saboda siyasa. Saboda haka ya kamata a ce hukuma ita ma ta tsaya da kafarta, ta amsa matsayinta na hukuma, ta yi abin da ya dace na matsayinsa na hukuma. Yawa ita ce kawai wanda in ta yi abu ba za a ce ta yi ba daidai ba, saboda al'umma in sun yi ya ce an ɗau doka a hannu. Yanzu kamar wanda ya yanke wa wani ladani makogoro, nan take da aka kashe shi ba an wuce gurin ba. Su ma nan ɗin da Allah ya sa jami'a ta yi wannan matar da ta ce ana cewa Umar Umar ta fito waje ta yi kururuwa, an fito an rutsa su.
Da yanzu ba wani labarin ake ba.
Kada ce kana maganar ɗaukan doka a hannu, tun da jami'an tsaro na ƙoƙarin tsoron ganin an daƙile wannan.
Alhamdulillah, muna yaba musu gaskiya. Don ko a wannan binciken da aka yi, yanzu nake gaya ma abin da suka yi din na a gabana. Sun kira na suka yi live, muka shiga cikin shagon. Komai a gabana aka yi. Saboda haka tun da na gani tun daga lokacin kawai a zuciyata na ga cewa eh, zai iya aikatawa.
Ana ko dangin Umar da yan, tun da kai ne mahaifinsa, kai ne babban ma mai haƙƙi a kansa, in an zo wani abu na shari'a kenan kun riga kun sallama shi da abin da kotu ta
Ai ni ko wurin shari'a ma ba za ni ba. Wurin shari'a ma ni ba za a ga idona ba. Sai dai hukuma ce ta ce lalle tana son gani na, wannan zan iya yin biyayya in je. Amma wai don a ce wai za a yi kaza, ko ni ko uwarsa ba wanda zai je gurin.
Irin wannan akwai buƙatar a ringa ba su priority sosai. Idan aka samu case irin wannan mai tada hankali, to a ba da wata ɗaya za a iya gama duka wannan shari'a in ana so. Kuma shari'a da alkali da lauyoyi duka za su iya yin wannan, su ce sun ba kowa 'yan kwanaki. Mun sha zuwa mu gama kisa-kisai masu shaidu gwammai a cikin abin da bai wata ɗaya ba, inda an yadda daga kowane ɓangare a abridging time, a yi duk abin da ya kamata a zuwa yi. So za a iya yi a gama duka, kuma wannan za a iya yin sa a wato a level din ita High Court din da Court of Appeal da Supreme Court, duk za a iya yin wannan. A taƙaice zan iya ci maka abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Na farko dai akwai tsarin tafiyar da shari'a da kuma shugabanci da kuma siyasa. Duka wannan abubuwa suna da ruwa kai tsaye da abin da ke faruwa ko a halin da muka samu kanmu a ciki yanzu. Kaga dai tsarin shari'ar mu shine ko mutum ya amsa laifi irin wannan, to dole ne sai an bi matakin shari'a gaba gaba gaba, saboda a Najeriya ba kawai iya substantive justice ake yi ba, har da ma technical justice. So wani lokaci ana ƙoƙarin ko da ga abin ka san shi haka ne, abu ne kaman ɗauko shi zaka ka ajiye shi a inda ya kamata, to idan baka bi hanyar da ya kamata gurin ɗauko abin ba, shi ma yakan zama matsala. Kuma wasu lokuta akan samu mutane a marasa tsoron Allah su iya bin amfani ta wani lam'a da aka samu a cikin harkar tafiya da shari'a. Ko da mutum ya san abu ya faru, sai ya amfani da wannan lam'ar da aka samu domin juyar da shari'ar ko kuma a frustration ɗinta gabaki ɗaya. So saboda haka wani lokaci za ga ana tsaya ba abubuwan daki daki, tsarin shari'ar namu ne a haka. To amma kuma ka iya cewa inda ana so za a iya yin duka irin wannan shari'a a cikin lokaci kankani idan duka wanda suke da alaƙa da shari'a sun ga dama. Wannan kuma ya shafi lauyoyi da alƙalai da duka wanda suke da alaƙa da abin, har da 'yan sanda masu bincike da sauransu. Idan kowa ya aikinsa akan yadda ya kamata kuma kowa ya aikinsa tsakani da Allah, za a iya yin wannan abin a yi shi a gama ba tare da an sha wahala ba. So kaga kenan dole sai an yi hakan. Shari'u irin wannan akwai buƙatar a ringa ba su priority sosai. Idan aka samu case irin wannan mai tada hankali, to a ba da wata ɗaya za a iya gama duka wannan shari'a in ana so. Kuma shari'a da alkali da lauyoyi duka za su iya yin wannan, su ce sun ba kowa 'yan kwanaki. Mun sha zuwa mu gama kisa-kisai masu shaidu gwammai a cikin abin da bai wata ɗaya ba, inda an yadda daga kowane ɓangare a abridging time, a yi duk abin da ya kamata a zuwa yi. So za a iya yi a gama duka, kuma wannan za a iya yin sa wato a level din ita High Court din da Court of Appeal da Supreme Court, za a iya yin wannan. Abu na gaba shine akwai siyasa, siyasa ta duniya kuma nake magana. Duka abubuwa da suka shafi capital punishment, zartar da hukunci na kisa, yanzu duk duniya musamman ƙasashen yamma za ga cewa suna ta ba da matsala wa ƙasashe da suke irin wannan ta hanyoyi da dama, hanyoyi da dama, kada cin bashi ko hanyar neman wani tallafi ko menene, duka za ga cewa ana saka irin wannan abubuwan a cikin sharuɗai na samun irin wannan abubuwa, da kuma ma kada ƙasa ta zama cewa an ware ta. Duk abubuwa ne da ake amfani da su wani lokuta gurin sagewa su shugabanni gwiwa. Bare ma yanzu muke ganin ƙasashe ana saka sanctions wa individuals, a saka takunkumi wa mutane ko ƙasa ko wasu alƙalai ko wasu gwamnoni da sauransu. Duk tsoron irin wannan yakan hana wanda suke da ruwa da tsaki gurin saka hannu a zartar da hukuncin nan, yana hana su su irin wannan abubuwa saboda siyasar duniya da kuma wato abubuwa da suka shafi conscience na su shugabannin kansu. Ba kowa ne yake da niyya ta ya tsaya abin da ya kamata ba. So factors ne da ɗan dama gaskiya.